Alfarman musulmi, matsayi da daraja da kima da ta mutum wanda an musulmi. Meye nashin? Ba a kashe shi sai da haƙƙin musulunci, ba a zubar da jini nai, ba a taɓa dukiya ta yi sai da haƙƙin musulunci. Shine saƙon hadisi. Alfarmar musulmi, duk wanda yake musulmi ne a zahiri, bai faɗi maganar da za ta halatta jini ne ba, bai aikata abin da zai halatta jini ne ba, bai ƙudurce, bai da aƙida da ta halatta jinin shi ba, to haramun ne mutum ya zubar da jinin shi. In mutum ya zubar da jini ne, lalle ya tanadi abin da zai ba Allah amsa ranar tashin kiyama, ranar da wanda an ka kasa zai kamo wanda ya kashe shi da hannu guda. In ma mutane 100 ne, in ma mutanen gari guda ne, in sun kai su miliyan 1, duk zai jimƙe su da hannu ne guda a kiyama. Sannan ya zo da kai ne riƙe hannu guda, gundun ne da wuya jini na zuba, ya jawo duk waɗanda sun ka kasa ya kawo su gaban Allah, ya ce, "Allah, ka tambaye su don me sun ka kashe." Duk wanda an ka kasa ba da haƙƙi ba, haka da ai duk dibara da za ka yi, kai mai zubar da jinin mutane ba da haƙƙi ba, ko kuma su sa a zubar, ku tanadi yadda za ku yi gaban Allah, don dole kuma sai kun mutu, kuma Allah sai an tashi kiyama da ku. Babu ku yi aula dabara, babu inda za ku shiga ku fita. Kuma ku tanadi abin da za ku faɗa. Duk wanda an ka kasa, to haka za a yi. Kisan na halbi ne, na yanka ne, na sihiri ne, na ba mutum guba ne, na duk hanyar da an ka bi an ka kashe mutum, na maita ce, maita wadda an ka sani da model one, ƙungiyar asiri, a sha jinin mutum kana zaune wani wuri kashe, duk dai kisan kai ne. Ku tanada, duk wanda an ka haka sai ya kama duk waɗanda sun ka sai duk zai jimke su da hannu guda, zai kai su gaban Allah. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Wannan shine abin da hadisi ke karantar da mu. Hurmatul muslim,